To wannan lamari da ke faruwa a masarautar Kano, lamari ne da wasu masu sharhi ke gani zai taɓa mutunci da darajar masarautun gargajiya, ba kawai a Kano ba har ma da arewacin ƙasar baki ɗaya. Shin ta yaya za a kauce wa faɗuwar darajar masarautun? Tambayar da muka yi wa Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa kenan, wani masanin siyasa da zamantakewa a Jami'ar Bayero da ke Kano.
Game da harkar masarautu a Kano ko ƙirƙirar ƙarin masarautu kamar yadda gwamnatin da ta shuɗe ta yi, ko kuma rushe su kamar yadda wannan gwamnatin ta yi, magana ce mai girma da ya kamata a ce ba gaba gaɗi 'yan siyasa suke yi ba. Saboda labudda akwai waɗanda suke da sha'awar waɗannan masarautun, akwai waɗanda kuma suke da sha'awar a bar Kano a dunƙule a matsayin masarauta guda ɗaya. Don haka a tsari na dimokuraɗiyya kamata ya yi gwamnatin da ta shuɗe kafin ta ƙirƙiri masarautun nan a ce ta gudanar da ra'ayin, wato ƙuri'ar jin ra'ayi, ta sami mafi rinjayen ra'ayi na masu so da waɗanda ba sa so, sai ta yi aiki da shi. Zai zamana babu ba su kuskure ba, kuma wanda duk ra'ayinsa aka rinjaye shi zai haƙura, zai ji ba kama karya aka yi masa ba. To haka kuma da suka riga suka yi kuskuren yi ba tare da sun yi ji ra'ayin ba, to yanzu kuma wannan gwamnatin da take so ta rushe, da ita sai ta yi daidai ɗin, sai ta gudanar da wannan jin ra'ayin. Shin yanzu tun da an riga an yi masarautun nan a bar su a haka ko a koma yadda ake kafin yanzu? Shi ma ra'ayin da suka samu mai rinjaye, in dai fa sun yi sahihiyar ƙuri'a, wannan haka tsarin dimokuraɗiyya ya tanada, haka tsarin musulunci ma ya tanada. Saboda haka duka sun haɗu sun yi kurakurai. Don haka abin da ya kamata a yi nan gaba shine duk sanda za a yi muhimmin abu irin wannan a tabbatar an gudanar da ƙuri'a, an ji ra'ayin jama'a. Sannan kuma don kada 'yan siyasa su maida abin wasan yara, kowane gwamna ya zo ya cire sarki ya naɗa wani, ko kuma ya rusa masarautu ya ƙirƙiri wasu, ko ya rusa waɗanda aka ƙirƙira, to kamata i gyaran tsarin mulki na gaba ya tanadi sharuɗa na taɓa masarautu. A ce duk abin da ike na al'adar al'umma ne da addininsu, to kada wani ɗan siyasa ya taɓa sai ta hanyar da al'ada da addinin suka tanada. To wannan shine zai hana su irin kama karya nan gaba. Amma in dai aka bari aka tafi a haka, duk wanda ya ga dama ya ƙirƙira, duk wanda ya ga dama ya rushe, to shikenan harkar sarauta ta lallace, kuma shikenan an rusa al'adar al'umma, sai Allah ya kiyaye. Kuma in suka ji daɗin haka za su tunkari wani rukunin al'umman na gaba. Wataƙila nan gaba su ce kuma sai wanda suka naɗa limami, sai wanda suka yadda i wa'azi, wanda ba su yadda ba su hana shi yin wa'azi da makamantansu.